Kwana biyu duk mutumin da yake amfani da kafafen sada zumuntan nan, akwai wani manhaja da Arewa Influencers da sauran, musamman 'yan TikTok, za ka dinga ganin su da dai gaba ɗaya dai Arewa Influencers, wasu daga ciki suna tallata wani abu ana ce masa 78 NG. So mutane suna ta za su yi ta ganin abubuwan yanayi. Mutanen nan sun biya sponsored ads, bayan sun biya kamfanonuwa irin su Facebook suna tallata musu, Google suna tallata musu, sannan sun yi amfani da influencers suna tallata wayannan 78 NG din. Za ga suna ce muku ai game ne, idan kuka shiga za ku yi game za ku samu kuɗi. So magana ta Allah, su gaya muku kan cewa 78 NG ɗin nan kamfani ne na caca, babu wani game da za ku yi ku samu kuɗi. Mutane da dama mun san kan cewa ana fama da wani yanayi, to amma me da Allah a yi haƙuri, a daina amfani da wayannan irin kawai kai tsaye ka zo ka ga mutane saboda talaucin da muke fama da shi, wai har kamfanin caca zai kawo maka, wai ka zo kana tallata wa al'umma kan cewa su shiga wayannan irin abubuwan. Ya kamata talaucin mu bai kai har mutanen mu su dinga tallukan shafuffuka da manhajoji na caca ba. So kawai kuma me da suka tashi sai suke bin salo, suke ma game, har wani comedy za ka ga mutanen mu, wallahi ka ga mutum kamar mai hankali sai ga ya zo yana cewa me kake yi baka samun kuɗi, baka buga wannan game ɗin, kaza kaza. Ka gaya masa kan cewa me yake yi baya yin wannan cacar, ba wai maganar game bane. So kamar yadda na faɗa, na san halin da mutane suke ciki, ana shan wahala. To amma me mu mun san kan cewa idan aka yi haƙuri, duk wani tsanani da zai zo, idan aka yi haƙuri akwai harka tana nan zuwa, kuma mutane za su zo za su kwashe. Kamar yadda matasa suka taho ana ta tafiyan nan, ana ta bugawa tashi faɗi, ana ɗan shan wahala, wannan ita ce halal ɗinku, ku ci gaba da yin ta. Amma wannan harkar caca, da zarar ka fara sa ta a cikin sabgoginka, to ka fara samun matsala. Kuma kamar yadda na magana yanayi, mun san kan cewa ana cikin yanayi, amma mai ba da arzikin Allah kenan, shi yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, idan ka ji tsoro na zan kawo maka mafita. Mun yadda duk ana cikin wahala, amma a ci gaba da haka, a ci gaba da tafiyar da ake, a ci gaba da yi. Akwai lokacin da da yawa za ku dinga kwashewa, dole sai an yi haƙuri. Sannan kuma magana ita ce, wayannan influencers ɗin, ku dinga fitowa kuna gaya mutane caca kuke tallatawa, ba wani abun wani ɓoye-ɓoye, caca kuke tallatawa. Za ka ga mutum kamar yadda faɗa kamar mai hankali, su zo su ta tallata abin nan. Wallahi wasu daga cikinsu mawaƙa ne. Idan harkar waƙan nan baka samun kuɗi, ka haƙura ka je kai wata harkar mana, ka fita daga ciki, ba sai ka zo ka yi tallata caca ba. Talaucin bai kai mu dinga irin wasu abubuwa ba, amma wai sai a zo a baka wani kuɗi ka zo kana promoting abubuwan banza. Idan kuka duba, wallahi ba na ji akwai mutumin da yake Facebook zai ce maka bai ci karo da 78.ng ba, 78ng ɗin nan. Saboda me? Sun biya sponsored ads, sun biya influencers sosai na tashi hankali, kuɗi suka kashe sosai suke promoting wayannan abubuwa. So wannan bidiyon da Allah yana roƙon alfarma da mutane su yi sharing ɗinsa. Wasu ba su da ilimin kan cewa wannan abin caca ne, wasu kuma suna da ilimin amma da gangan za su yi. Mu ba mu ce muku wanda kuke yin caca ku daina ba, ku ci gaba da yin caca ku in za ku yi, amma me ku dinka gaya wa mutane kan cewa kamfanin caca kuke tallatawa, shine kawai gaskiya. Ina roƙon alfarma da amin sharing bidiyon nan yanda zai je gurin al'umma da yawa waɗanda ba su san menene wannan abun ba.